Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, barkanmu da shan ruwa. Ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karanta Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jinjina tare da yabawa da salon mulkin shugaba Tinubu, yana mai cewar an samu haɗin kai da ci gaba mai yawa a ƙasar. Gwamnan Kano ya buƙaci shugaban Najeriya ya bayar da umarnin buɗe iyakokin ƙasar da aka rufe don sauƙaƙa ƙarancin abinci. Mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya sun yi zanga-zanga tare da kira da a gaggauta tsagaita wuta a hare-haren da ake kaiwa a Gaza. Yayin da Majalisar Dokokin Jihar Katsina ke shirin aiwatar da tsarin kawar da 'yan bindiga a jihar. A jihar Filato, 'yan bindiga sun kashe mutane bakwai da tsakar ranar yau Litinin. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Litinin 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 11 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. A yau musulmi a Najeriya da wasu ƙasashen duniya suka fara azumtar watan Ramadan. Wannan dai shine azumin da za a yi na shekarar 2024. An fara azumin watan ne bayan da aka samu umarni daga sarkin musulmi a Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, wanda ya bayar da tabbacin ganin jinjirin watan Ramadan a jiya Lahadi. A wasu jihohin na Najeriya an yi zafi da rana, wanda hakan ya sa da dama mutane suka ɗauke ƙafa a wasu tituna na wasu jihohin. Ana sa ran za a yi azumin guda 29 ko 30 kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe iyakokin ƙasar na ƙasa. Gwamna Abba ya miƙa buƙatar ne yayin da ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam yau Litinin a ofishinsa. Gwamnan ya ce wato hauhawar kayan masarufi da tsadar kayayyaki ta haifar da yunwa a Najeriya. Haka kuma gwamnan ya buƙaci shugaban Najeriya ya samar da wata hanya da za a taimakawa 'yan ƙasar don rage raɗaɗin yunwa da ake fama da ita. Ya ce baya ga tallafi na musamman da ya kamata a bayar, wato akwai buƙatar sauƙaƙa yunwa domin wato ta hanyar buɗe iyakokin ƙasar don wadata ƙasar da abinci. Dangane da watan azumin Ramadan, gwamnan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi duba tare da kai ɗauki domin tallafawa jama'a. Daga ƙarshe gwamnan ya jaddada cewar a shirye yake don bayar da dukkanin goyon baya da ake buƙata daga gare shi domin samun nasarar hukumar hana fasaƙori a Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce akwai buƙatar wato akwai ƙwarewa a salon yadda shugaba Tinubu ke jan ragamar mulkin ƙasar. Buhari ya bayyana haka ne yayin da ya tarbi shugaban hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam a gidansa da ke Daura a ƙarshen makon jiya. Buhari ya ce ya gamsu matuƙa da salon yadda Tinubu ke jagorantar mulkin Najeriya. Ya ce yadda shugaba Tinubu ke mulkin ƙasar ba kowa ne zai jajirce akan haka ba. Shugaban hukumar hana fasaƙwauri a Najeriya kwastam Bashir Adewale ya yaba wa shugaba Buhari bisa yadda ya ƙarfafi sabbin dokokin aikin hukumar na shekarar 2023. Daga bisani shugaban ya kai ziyara fadar sarkin Daura, wanda ya bayyana wa sarkin cewar shugaba Tinubu ya ba su umarnin mayar da dukkanin kayan abincin da aka kama zuwa ga masu su domin sauƙaƙa wahalar da tsadar kayan abinci da ake fuskanta a Najeriya. Mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya sun yi zanga-zangar lumana tare da wato buƙatar a tsagaita wuta a hare-haren da ake tsananta kaiwa a zirin Gaza. An yi zanga-zangar a jihohin Kano, Sokoto, Legas, Zamfara, Katsina, Bauchi, Gombe, Kaduna, Adamawa, Yobe da babban birnin tarayya Abuja. A Abuja, masu zanga-zangar sun ƙone tutocin ƙasar Amurka da Burtaniya a ofishin jakadancin Amurka. Sannan sun buƙaci shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da ya janye dukkanin goyon bayan da yake baiwa Isra'ila domin daƙile kisan gilla da ake yi wa mata da ƙananan yara a Gaza.
A wata sanarwa da Sheikh Sidi wato Munis Mai Nasara Sokoto, mamba ƙungiyar, ya fitar, sun buƙaci a gaggauta tsagaita wuta a raran da ake kaiwa. Duk da kasancewar ana cikin watan Ramadan, hakan bai hana ci gaba da kai hare-hare Gaza ba wanda Isra'ila ke yi. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwa kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da Twitter, duka a Matashiya TV. Ko kuma wato ku iya bayyana labaran da yake wato ra'ayinku akan labarai da muke kawo muku ko shirye-shirye ta hanyar tuntuɓa akan lamba wato 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine za wato Matashiya TV, tare da shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubi shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawan zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawan zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu. Muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa, kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai. Da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce, ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, barkanmu da dawowa. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta lashe takobin kakkaɓe dukkanin 'yan bindiga da ke jihar. Shugaban majalisar Shamsuddin Abubakar Dabai shine ya bayyana haka yayin tattaunawa ta musamman da gidan talabijin na Channels. Ya ce majalisar za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kakkaɓe 'yan bindiga a Katsina da masu ɗaukar nauyin su. Ya ce a shirye majalisar take domin yin aiki hannu da hannu da gwamnan jihar don ganin an kawar da su daga jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Shamsuddin Dabai ya ce suna buƙatar kowa ya bayar da gudunmawarsa domin ƙarfafa wato domin haɗa hannu ta yadda za a samu nasarar a kai. Jihar Katsina wadda ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Sai dai gwamnan jihar ya ce wato a shirye yake domin ganin an kawo ƙarshen su baki ɗaya. An samu hare-hare da dama da suka yi silar rasa rayuka da dukiyoyin mutane a jihar sakamakon ayyukan masu garkuwa da sauran masu aikata laifuka a Katsina. Akalla mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu a wani hari da aka kai wata kasuwa a jihar Filato. An kashe mutane a wata kasuwa da ke ƙaramar hukumar Wase ta jihar yau Litinin. Ƙaramar hukumar Wase na da nisan kilomita 200 tsakaninta da Jos, babban birnin jihar. Wani shugaban matasa a yankin, Abdullahi Hussein, ya tabbatar da mutuwar mutane bakwai, wanda ya ce 'yan bindigan sun shiga kasuwar ne da misalin ƙarfe 2 na rana, sannan suka buɗe wuta a kan mutanen. Ya ce 'yan bindigan haye kan babura sun jikkata wasu da raunin harbi. Daga bisani 'yan bindigan sun tsere zuwa cikin daji. A cewar sa, an aike da jami'an tsaron 'yan sanda a yankin domin tabbatar da doka da oda da kuma samar da zaman lafiya. Daga ɓangaren jami'an 'yan sanda kuwa sun tabbatar da faruwar lamarin a wato a Zuran Kamfani, wanda mai magana da yawunsu ya ce mutane huɗu ne suka mutu yayin da shida suka jikkata. Sai dai mutane a yankin sun buƙaci a ƙara yawan jami'an tsaro saboda fargabar abin da ka iya zuwa ya komo. Babbar kotun jihar Ekiti ta yankewa wani da ta samu da aikata laifin fashi da makami hukuncin kisa ta hanyar rataya. An yankewa Bello Abdulkadiri hukuncin ne bayan kama shi da aka yi a ranar 8 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. An same shi da aikata fashi da makami a ranar 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2022, wanda suka yi a Ado Ekiti, wanda kuma suka ƙwace babur da wayar hannu Wanda ya saba da sashe na 314 da sashe na 312 biyu cikin baka da a cikin baka na kundin manyan laifuka na jihar. Bayan 'yan sanda sun kama shi, suka gurfanar da shi a gaban kotu tare da hujjojin da suka samu. Alƙalin kotun, Justice wato Olatawura Olalekan, ya yankewa wanda aka samu da laifin hukuncin kisa ta hanyar rataya, yayin da tuhuma ta farko aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 7. Duka-duka baki ɗaya labaran kenan. A madadin wadda ta sada mu da ku, Hauwa Shehu Adam, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, sai an ku.